Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗaki ta shige ta kwanta a gado tana numfashi, sai da hankalinta ya dawo jikinta sannan ta ce, "Ƙamƙam, to da Mommy ta ganni a haka ya kenan, me zan ce mata? Dama haka mazan suke da jaraba, fitina." Miƙewa ta yi jin wayarta na vibrating. Fufu ta gani yana yawo akan screen ɗin, a hankali ta ɗauka ta ganga a kunne, "Hello, ya jikinka? Zo ki gani." Girgiza kai ta yi da sauri. "A'a wallahi, kunyarka nake ji. You are my wife, aren't you? Ban taɓa zina ba. Ina da feeling sosai. Ki bani dama, baby girl. Ina son ki da yawa. Ban taɓa gaya miki ba ne, amma ko muryarki na ji, bari in taɓa maki hannu, wallahi bani da sukuni. Ki tausaya min baby, ki zo in koya maki yanda ake sarrafa miji akan gado. I deserve such to you. Kin ga na yi ƙoƙari, bana so in maki abu sai har kin yarda kina so, ko za mu shekara, amma please ki bani some certain reliefs, please." Zan ajiyar zuciya ta yi. "Fufu, ka san da wa kake magana kuwa kake zuba min rashin kunya haka?" Ransa ne ya ji ya fara ɓaci saboda a yunwace yake neman duri desperately, to bai taɓa ci ba, bai san ya yake ba. Ya gaji da zaman gauranci, ga matarsa yana gani mai nauyayyen kayan ruwa. "Baby girl, you are not a kid. Ke nan kika zo kina mun gulmar Anty Nusaiban mu na da ciki. So kike ke a kira ki da infertile juya wacce ba ta haihuwa? Baby girl, ki tunani, ina son ki da yawa. I repeat, ba zan taɓa forcing ɗinki ba, amma dai ga Adams, I'm fully for you. Ki tausaya ki taimaka min. Ki san me ake nufi da jin daɗin ma'aurata? In baki sani ba a bakin mutane ba, kin sani a karatunki. And besides, ni kaina na koya miki, so please ki gwada min little knowledge ɗinki. Ki cire ke yarinya ce. A ƙauye kamar ki suna da yara biyu ba su kamu da vesicovaginal fistula ba, yoyon fitsari, bare ke." "Fufu, no, wannan sunan baby Amra ce. I need a special name for you." "Tom, ya Adams, na yarda zan taimake ka saboda ka bani tausayi, but on one condition." Ka yarda? Faɗi ina jinki. A'a, ka yarda? Haba, go ahead na, ina jinki. Na yarda. Ya ina jin kunyar Mommy ta kama ni muna yin abun nan a gidanta. Ban so ta gane. Kawai dai, kawai dai. Sai kuma ta yi shiru. Kawai dai mene to? Ya tambaye ta yana jin wani daɗi. Yanzu ne right time da zai shigar da request ɗinsa su koma gidansa da ya daɗe da jiransu. "Kawai dai ban da ka taɓa min jiki, amma zan maka abin da kake so." Dukan filo ya yi ya tashi zaune, mamaki ya bata. Wai dama akwai abin da yake saka shi nishaɗi haka? Fu sai kuma ta yi saurin kwaɓar bakinsa. "Ya Adams, zan barci." Sauke murya ya yi, "Haba my love, to ki ɗan zo mana." "Gaskiya a'a, gaskiya shikenan, ni ina zuwa." Kafin ta ce a'a kar ya zo, har ya ɗurko daga nan kan gado. Rigar wanka ya saka yanda yake tsiraransa ya wani yake wajen Kwankwaso, ya manta cewar gidan ma ba su kaɗai ba ne. Ya saɗaɗa ya wuce wajen ɗakin Nadiya, sai dai kafin ya zo ta kulle ƙofa. Bugawa yake a hankali yana kiran, "Baby girl, open the door." Tun yana magana a hankali ya soma yin magana da ƙarfi. Nadiya a firgice ta sauko ta kama masa magana ta saƙon makulli kamar za ta yi kuka. "Wayyo Allah, na shiga uku, za ka tona min asiri, don Allah ka tafi, Mommy za ta ji." "To ki buɗe min." Ɗaura hannu ta yi aka, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Ta turo baki ta koma gadonta ta rafka tagumi. Ci gaba da kiran sunanta yayi, Ni ka daina kiran sunana, ta yi magana cikin kulawa. Daidai sanda Mommy ta ji hayaniyarsu ta fito, Adam ta gani da kayan wanka. Da gani ka san ba komai a jikinsa. Da tun da Adams ya taso ba ta taɓa ganinsa a wannan yanayin ba, saboda mutum ne mai ƙanƙame jikinsa tun da ya san ciwon kansa. Duk da kuwa yana da azaban feelings, ita ya shaida hakan. Yau ga mace ta sa zai musu abin kunya. "Sweetheart, me haka?" Idonsa ya rufe gaba ɗaya. "Mom, wajen baby girl na zo." Harara ta kwasa masa. "Baby girl dan yi nan ka bani waje. Wannan wani irin rashin kunya ne?" Ya yi yayi kamar zai fashe da ihu. "Mom, please ki ce ta zo." "Wai kai ina wasa da kai ne? Wuce mana. A haka za ka ƙetaro tun daga ɗakinka ka shigo mana wannan waje ɗakuna?" Nadiya yi ta yi kamar za ta yi hauka. Ta yi nan ta yi can tana bubbuga ƙafa. Shikenan, ya tona min asiri, ya zan yi in kalli Mommy oho. Adams kan wuce ta yayi yana ƙunƙunai. Mutum da matarsa an masa ƙarfa-ƙarfa an ƙi barin ta tare a gidanta, ko me amfanin auren oho? Bayan ni na je na nemi aurena da kaina. Daga murya ta yi kamar bata ji me yake cewa ba.
Ka ce mene? Shiru yayi ya wuce, alamun yayi zuciya sosai. Washe gari bai fito yayi break ba, ita ma Nadiya bata fito ba. Mom tana nan zaune ta kasa ta tsare, so take ta yi magana yau da Hajiya Mama ayi maganar tarewarsu, kar su ajiye musu jika, sannan da sakakken baki, amma dukkansu sun ƙi fitowa. Ita tana nan tana tunanin gyara, ashe gyara kansu suke a ɗaki. Yau ne da ‘ya ta gaji ta tutse. Lallai yaran zamani, sai ta ce min karatu za ta. Dama ni wannan shaƙuwa da yawan ban gane masa ba. Adams ne ta fito daga cikin baƙaƙen leda, suit da pickup baƙi, goye da jakarsa baƙi, boot ɗin ƙafarsa ma baƙi yayi kyau sosai kamar Bature, amma fuskar nan babu walwala. Zuwa yayi ya tsuguna a kusa da ita. "Mommy, tafiyata ta tashi. Waya da mutanen Bangladesh zan fara biyawa can. In na yi sati guda zan wuce China, zan 6 months, sai kuma daga nan zan wuce." Miƙa hannu ta yi ta dakatar da shi. "Duk ƙasashen nan da zaka lissafa, da wa zaka?" Bai fahimci tambayar ta ba, don haka ya ɗago ya kalle ta. "Mom, ni kaɗai mana." "Matarka fa?" "Mom, dama ai ke kika kula da aurenta. Kawai ga ta nan na bar maki ita." Ya faɗa yana ƙaƙƙautar da kai gefe da gefe. Mamaki ne ya ishe Mom, yau Adams ne ya yi rashin kunyar faɗa mata magana. Sweetheart za ta yi magana sai ga Nadiya za ta gangaro daga stairs. Tana ganin su ta zambaɗa da gudu za ta juya. Ƙwalla mata kira ta yi, "Nadi, come, come, kar ki tafi." Tsaki ya ja don har Nadiyar haushinta yake ji. "Mom, jirgi na, please, zan wuce. I need your prayers kawai." Miƙewa ta yi. "Ka mun gori akan aurenka jiya. Dama ba mu muka nema maka ba. Yau kuma ka nuna min iyakata. To ba za ka tafi ka bar min matarka tana ganin baƙina ba. Wallahi tare za ku wuce. Jira ni, bari in je in taso ƙeyarta. In ma ya ji ka mana sai ku yi mana tare." "No Mom, it's urgent." "Ai na sani." Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 37.